Na yi nisa cikin tunani sai na ji maƙwabciyata Hajiya Mairo matar soja ta yi sallama. Haka kowa yake kiranta cikin unguwarmu. Ta ƙaraso ciki ta same ni a falo. Ina zaune. Ta samu waje ita ma ta zauna sannan muka gaisa. Hajiya Mairo ta ce, "Yau kuma TV kike kallo babu hoto haka?" Haba ina ko na sani. Na gama yin zurfi cikin tunani. Sai a wannan lokacin na kula cewa fim ɗin da nake kallo har ya ƙare. Na ce mata wallahi tunanin duniya ya kwashe ni. Ban san ya ƙare ba. Bari na ɗebo maki ruwan sha. Na ce na ɗebo mata ruwan sha bayan na dawo zan ajiye ruwa. Sai Hajiya Mairo take tambaya ta, "Kin ga ruwa fa kan kujerarki kamar an ɓarar ko kuma famfo ya fashe?" Na kalli wajen da na tashi sai na ce, "Oh, ruwa ne ya zube." Na miƙa mata ruwa ta sha sannan na koma kan kujera. Bayan ta shanye ruwan sai ta dube ni ta ce, "Gaskiya na fuskanci sumi fuskarki fa kina da damuwa sosai." Na ce mata ba komai fa. Sai ta dube ni sannan ta yi murmushi ta ce, "Da ace ke ɗin ƙaramar yarinya ce da sai na ce fitsari kika yi a kujerar. To amma kuma ruwan da ke bisa wurin zamanki gashi nan a bayan zaninki da kuma wanda yake gangarowa ta ƙafarki. Ko za ki iya min bayanin su?" Na kalle ta cikin murmushi. Hajiya Mairo maƙwabciyata ce wadda kusan za a ce ta ɗan girme ni da shekaru kamar 4. Mijina soja ne wanda ba sosai yake zama ba sai zuwa ƙarshen wata. Haka ko kuma bayan wasu 'yan watanni sannan yake zuwa gida. Mun shaƙu matuƙa da ita har shawara muke da juna. Wani lokacin sai na fuskanci wannan wata dama ce wacce za mu tattauna matsala ta da ita, ƙila ta bani shawarar da za ta fishe ni. Nake gaya cewa Hajiya Mairo ni fa kin ganni nan sai na shafe wata ba tare da mijina ya buƙace ni ba. Ke wasa irin namijin nan ma baya yi da ni. To fa mijina baya min komai bare kuma ɗan sumba na zamani gashi kullum a jike nake. Ina da matuƙar buƙatar mijina. Sai kawai Hajiya Mairo ta kwashe da wata jaririyar dariya. Har kwanciya take kan kujera tana ƙyalƙyalewa da dariya har da hawaye. Na kalli Hajiya Mairo na ce a raina, wannan wane irin shirme ne haka? Kamar wata mahaukaciya. Sai da ta gama yin dariyarta yadda ya kamata ya ishe ta sannan ta dube ni ta ce, "Ai dama na daɗe da gane wannan matsalar da ke tare da ke. Domin kuwa har idanunki sun nuna. Ga su nan a bayyane. Yanayin buƙatar ki wasu lokutan ban yi miki maganar ba ne saboda kar ki ce na fiye shishshige da shigar sabgar da ba ruwana. Amma da tun bayan kin nemi shawarata kuma za ki yi aiki da ita. Ai tuni da sai dai ki ba wasu labarin kuma." Na ce Hajiya Mairo, ni fa tuni ki bani shawarar kawai yanzu ba zan iya amfani da ita ba. Inda zan samu abin da nake buƙata matuƙar dai zan samu gamsuwa matsayin ƴa mace daga namiji to a shirye nake na aikata koma mene ne. Ta ce za ki iya yi kowane irin abu ki tabbata? Na gyaɗa kai da alamar eh. Hajiya Mairo ta ce kin ganni nan rabon da mijina soja ya ci ya ɗau wata 4 kenan. Kina tsammanin haka nake jurewa na yi ta fama da buƙatar shi banza har sai lokacin da ya ga dama ya dawo gida? Tab ai ba zai yiwu ba. Da idan ya tafi yana bari na cikin wahala da kaɗaici saboda buƙatar shi. Wani lokacin har kwana nake ina kuka ina tunanin inda zan samu a gamsar da ni. Na daɗe ina tunanin bawa mai gadin gidanmu dama domin ya maye gurbin Sani a lokacin da yana gun aiki. Amma kuma ina matuƙar tsoron yin harka da wannan ya sani, ya san ni kuma ya san 'yan uwana saboda gudun ranar da za a samu matsala ya tona min asiri kuma a zarge shi idan yana kusa. Ana cikin wannan hali kuwa sai na haɗu da wata mace takwara ta Maryam, 'yar Luwai a shafin WhatsApp. Har ta bani lambar WhatsApp ɗinta muna gaisawa sosai. Sai wata rana nake gaya mata matsala ta. Take ce min ita ma kwanakin baya ta taɓa fama da wannan matsalar. Amma fa yanzu ita kam zamzam. Yanzu ba ta yin ko kwana ɗaya ba ta samu biyan buƙata ba. Ta ce min na duba shafukan intanet na rubuta shafin ba su domin a nan ta samu farin cikinta biyan buƙata lokacin da take so. A nan haka suka haɗa ni da wata yarinya Hauwa 'yar shekara 23 ga ƙwazo ga hikima yarinyar nan duk Inda na fara ci, haba sai na yi ihu da bayi daɗi ga ita. Ta iya harka sosai, ya sa ni kome zan yi sai na kyautata wa abu. Bana barinta da matsalar rashin kuɗi. Haka nake yi mata kyauta kala kala duk lokacin da na samu dama. Idan ko ina buƙatar a zo a min gurza, da na kira wayanta za ta zo gidana matsayin 'yar uwata ta zo ta biya min komai har sai na kawo kuma na gaji. Ranar kuma gidana da mutane sai na kama mana hotel mu da ita. Ranar kuma in gidana da mutanen kama mana hotel mu ta hutawa. Kin ga ba wani ɗaukar ciki bare a samu tashin hankali. Hajiya Mairo ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "To, Sumi kin dai ji yanda nake biyan bukatuna.